Assalamu alaikum warahmatullah. Nan ne layin da muke so, nan kango ne, za mu zo mu shiga kangon. Ga kuma gidan da muke magana a kai. Gida ne mai kyau sosai da sosai. Yauwa, ga layi, nan layi ne wajen wancan falwayar, to layi ne har titi, kuma titin ba shi da nisa. Nan ma dai wajen wancan matar da ta fito ga falwaya can, nan ma duk layi ne. Yauwa, bismillah. To ga gidan dai za mu shiga wannan gidan. Assalamu alaikum. Mutane a cikin gidan shi yasa to dole gaskiya ba za mu shiga ko ina ba. Dole ɗan wani wajen da za mu ɗan ɗauka kawai. Wato nan gashi banɗaki ne. Ga is ga kitchen. Ga nan sit room ne. Amma eh, a iya buɗe shi ko? Eh, saboda A ba damuwa to ai lafiya ma kenan.
Tsuntsaye ne a ciki.
Eh, gashi nan kuma sit room ɗin masha Allah babba ne, ba wai ƙarami ba ne. A'a, to ga kuma wani ɗaki. A'a, shi ma ga ɗaki nan falle ne. Nan ma ga ɗaki.
Ɗaki ne Sito ne.
Nan, eh, nan Nan ga store. Ga store nan.
Sto ɗin kawo nan duk ɗakin ne a sama.
To ka ji ma to duk ɗakin ne a saman nan. Daga nan gurin. Gabaki ɗaya har nan gurin. Eh, ya yi ba daɗi.
Nan kuma da kaga ya tafi kango ne.
Nan, eh. Ok, cikin wannan kangon da muka ce za mu shiga yanzu. To nan in kana buƙata ma za a shige hatta nan a shiga kangon. Idan kai. To, ya na ga karnuka ne dai, ai ba zai yiwu ba to a shiga kenan.
Za ka shiga mana.
Kai ina, sai dai a tare su.
Bidiyon naka wani gurin.
To.
Kar ka ɗauke ni kare maka. Ga ja.
Ta, ai. Yawwa, to yanzu ko wani kango zai shigo, tunda na ga da karnuka ne. Bismillah, nawa. Kango shi ma duk kiwo ake a ciki dai gashi. Masha Allah, tabaraka. Kai!
Duk bugun inji ne. Yanda ka ga wannan haka shi ma gidan yake.
Eh, gashi nan dai. Ah, duk ga faɗin gidan nan. Ɗan kauce kar ka shigo. Ga kangon shi ma. Shi kango ne an kewaye shi.
Ko me musanye ne?
Masha Allah.
Gidanka ka dawo.
To,